الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da 23 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 13 ga watan 1 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Sa'id bin Zaid, muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Muhammad Fuad Umar Abdul Baqi, Fuad Umar Abdul Baqi, wadda kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 75 a cikin wannan littafi. Kuma muna nan a cikin Kitabus Sahwi, muna magana a cikin babi da ke magana akan hadisin da muka karanta na abin da ya shafi sahu. Mun yi bayani akan hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi bin Buhaina. Yanzu sauran mana Walau labistu fi sijni misla tula ma labisa Yusufu la ajabta da'i. Law kana Lutan, law kana ala Lutin la'awi ila rukunin shadid. Ya faɗi wannan magana. Hadisi ne manzo Allah ya kawo annabawa guda uku, ya kawo abubuwan da suka yi.
Mutane suna ganin kamar laifi ne. Manzo Allah da ya ce mu muka fi cancanta mu yi shakka, saboda Annabi Ibrahim ya ce mi? Allah ya ce masa qala ari qala, ya ce ma Allah qala arini kaifa tuhil mauta, qala awalan tum, ya ce qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Wancan haqqul yaqini yake so ya ga, yaqini me zahiri zahiri yaqini yake so ya gani a fili abin da yake ciki. Sai ya ce me? Eh, yayi imani, amma yana so ya gani a fili saboda ya ƙara yaqini akan abin da yake da shi na Ubangiji. So manzo Allah ya ce to mu muka fi cancanta mu yi wannan shakka. Sai ya ce kuma Annabi Yusuf dadewa da ya a cikin prison, lokacin da sarki ya ce masa ku je aje, qala al-maliku utuni bi, falamma ja'ahu qala irji ila rabbika, fa qala irji ila rabbika wa qala ma balin niswati allati qatta'na aydiyahunna. Kaga yadda ya ce ka koma a tambayi mai gidanka, shin me labarin matan nan da suka ce ni na matan nan da ta yi magana akai ta ce na neme ta ɗin nan, me ne gaskiya akan abin da yake ciki? To manzo Allah ya ce inda ni ne lokacin inda na daɗe kamar Annabi Yusuf, ana cewa in fito ko ba jira zan fito ne kawai. Ba wai manzo Allah yana gwada gajen haƙuri ba ne, a yana gwada cewa me Annabi Yusuf ba laifi yayi ba, saboda abin da ke gaba wa ma ubarri'u nafsi shine zai tabbatar da abin da yake ciki. To sai ya ce kuma Annabi Lutu ai ya ce me? Law annani bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace da ina da ƙarfi ko kuma ina da wani wajen da zan koma mai ƙarfi da zan jingino a jiki. Lokacin da mala'iku suka zo gidansa aka zo a cutar da su, ya faɗi wannan magana. Kaga yana da mafi girman abin da zai koma sama da mai babu kaman Ubangiji, saboda ya dan gafa, ya dan sha'ala, ya dan me sha'afa da cewa me ya koma zuwa ga Ubangiji. Sai Ubangiji ta suka ce inna rusulu rabbik lan yasulu ilai, sai suka ce masu su ai mala'iku ne, ba wanda zai iya iso kansu da sauransu. To sai samu nutsuwa da sauransu. Aka ce za a halaka su zuwa asubahi, ya ce ai asuba yayi nisa, ya ce ina ma yanzu yanzu, aka ce masa a alaysa subhu bi qarib. To duk wannan kaga me ke gwadawa? Abin da yake ciki. To sai manzo Allah aka kawo wannan ai ja'ala duna tumaninatil qalbi, ba a samu nutsuwan zuciya a ciki ba, allati talaba Ibrahimu shakkan, wa in kana Ibrahim muqinan laysa indahu shakkun yaqadahu fil yaqini. Bai da shakkan cewa Ubangiji yana da iya raya mucece da sauransu, bai da wannan. ولهذا لما قال أولا تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Yace وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Kaga me? وإذا كان قد سمي مثل هذا شك في قولنا أنه حق بالشك من إبراهيم فكيف بما لا يقين عنده. To ina ga wanda bai da yaqini akan abu? To shine aka kawo misali akan wannan abin da yake ciki da sauransu. Malai ya ce kaga me? Wal hukmu idza hakama bi shahadati adli hakama bi ilmihi. Wanda yake mai alkali in zai yi hukunci, aka ce to me hujjoji, aka tabbatar da hujjoji da komi, in ya ga ilimin abin da yake fili masa na gaskiya in yi hukunci, kaga ya ilimi ne, ya yi hukunci ne me akan abin da yake da yaƙini, bayi da shakka a ciki. To saboda haka abin da ya buya masa me ba za Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. To shine abin da ake nufi. Kaga yanzu in kana limanci, kai liman ne, sai kai hukunci a ranka cewa kai raka'a uku kai, sai kai ƙoƙarin a raka'a biyu kai zaka zanna a raka'a na zaka bi raka'a ɗaya kai zaka miƙe zaka je na uku. To lokacin da kai zaka miƙe in aka ma tasbihi, kaga me ke gwadawa? Ashe wannan yaƙinin da kake da shi a rankan ba daidai ba ne. To yanzu ga shahida, ga shaidu ne me sun ce ma wannan ba daidai ba ne, to sai ka zawo ka zanna. Kaga kai ka huta me baka da wannan. To amma ana magana in kai ɗaya ne fa, kai ɗaya ne kake sallar, to shine ake nufi, shi ake nufi da wannan yaƙinin da kake da shi. Amma me kana sallah kai ɗaya ne a gefe, kana sallah sai kai raka'a biyu, biyun nan kai sai kana ganin kai kaman ɗaya kai, sai kai ƙoƙarin ka miƙe, sai na gefen kai ce ma a'a biyu kai fa. To kaga ka samu shaida ne, sai ka zanna kai tahiyarka. Da ka iya wannan ba matsala ba ne. Sai kaga me shi ya tunatar da kai abin da kake ciki, sai ka ci gaba da me, sai ka gyara sallarka, ka ci gaba da abin da yake ciki. Kamar yadda na ga wani mun yi sallah da shi, raka'a ɗaɗɗaya muka samu, sai raka'a biyu muka samu, sai tashi kawai sai kawo raka'a ɗaya, sai zanna ya tahiyya, ya sallama abinsa. Kuma da ya sallaman kawai kuma fit sai taki tashi, sai sake raka'a nafila raka'a biyu kuma ya sallama. Kuma bayan akalla ni da na samu muka samu raka'a biyu da shi, kamun in cika biyun har ya cika wannan ɗayan, har ya sake yin biyu ya yi sallama tukunna ni na cika nawa ya sallama. Na ce masa wannan akwai kaza da kaza, ya ce ya kina ya yi musu, sai musu ya wuce ya tafi. Shikenan shi yana ganin abin da yake da yaƙini akan haka ne. To kaga sallar baka tsaya ka bata haƙoƙinta ba, ya zaka samu ci gaba a rayuwarka? Kaga akwai ƙalubale da yawa.
Malai ce kazalika idza hakama bil iqrar al muqri wa huwa shahidun. Haka in kuma yi hukuncin da wanda ya iqrari ya masa hukunci, kaga me daidai ne. Shine kaga me kana yin sallah wani sai ma isharan abin da kai kaza ne, shikenan kaga me magana ya kare, baka da ƙalubale da zaka ce kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis asai innakum taktasimuna ilayya wa la'allakum ba'dukum an yakunu alhanu bi hujjatin min ba'di wa innama aqdi bi nahwi ma mimman asma'u faman qadaytu lahu min haqqi akihi shay'an fala yakulanna fa innama aqta lahu qit'atun minan nar. Manzo Allah ya ce ku sani kuna kawo hukusuma, kuna kawo saɓani tsakaninku, wane kawo karan wane in masa hukunci. To ina yin hukunci ne gurgudun abin da na ji ya bayyana, saboda wani ya iya magana, wani kuma bai iya magana ba. Shi yasa musulunci yadda ka ɗauki lauya, saboda kai ba kowa iya tsaya a gaban mutane magana ba. Wani duk gaskiyansa in ka tsaye da shi ya bayani wallahi ba zai iya ba. Duk gaskiyansa kuma wallahi ba zai iya ba, saboda bai saba magana a gaban mutane ba. Duk inda zaka yi da shi ba zai iya ba, saboda bai saba magana a gaban mutane ba. Saboda haka sai a iya cutar da shi ba tare da wannan ba. To manzo Allah ya ce wanda yafi iya bayani in aka ɗauki hakkin wani aka bashi ya ci, to ya sani kawai wallahi wutar jahannama yake ci, ba hakkinsa ba. Shi yasa duk iya lauya, duk abin da zai da komai, ya ƙoƙari ya kare gaskiya yafi. Kar ya kare wanda yake kan ƙarya dan abin da za a bashi na duniya. To in an bashi abin duniya ya kare shi kenan. Zai je gaban Allah kuma zai zo gaban Allah ba inda ya iya. Shi yasa da yawa wasu hukunce hukunce da ake a kotu sai ka je sai ka ji tausayin hatta alƙalan, sai ka ji tausayin su wallahi. Hukunci ne gashi ƙarara a addini, ga abin da ya ce gashi gashi, amma wallahi su sai a yi amfani da jahilcin abun sai ga an yi hukuncin da kana gani cewa akwai cutarwa a cikinsa. Shi kansa alƙalin bai san me abin da ke ciki ba. Shi yasa tsarin da aka kawo na hukunce-hukuncen yanzu kama a ɗauki alƙali, wannan tsarin aka sa shi ya zama normal, to al'umma za su huta da wasu fitintunu da yawa. An kawo tsarin da cewa in za a ɗauke ka matsayinka alƙali, sai an bi tarihinka cewa ba a taɓa samun ka da son zuciya ba, ba a taɓa samun ka da wani cin amana ƙarara ba, ko kuma da yin wani abun cikin jahilci ba. Sai an bi wannan tarihin rekod ɗinka, sai an tabbatar da wannan. In baka da wannan, to in baka da wannan za a ɗauke ka, in kuma kana da wannan me, to ko ka kai matsayin a baka alƙalancin to ba za a baka. To in dai an bi wannan tsarin, to al'umma za su samu sauƙi da yawa akan wasu abubuwa. In aka samu masu tsayuwa dan Allah, zai iya abin da ya sani ne kawai na hukunci, to sauran kuma ya bar Ubangiji, Allah ba zai tuhume shi akai ba. Shine to kaga me idza shakka ahadukum bal aksar al khalqi la yahzununa jazimatun yaqinan. Da yawa mutane ba wanda yake da yaqini akan komai da komai. To in aka samu wannan shakkan shi ake magana. Innama huwa halun min man laysa itiqad rajin wa dhanna ghalibun fa hadha idza taharra wartahala. Ina shine mai yayi zato da sauran abin da yake ciki. Wa qawlu fi hadisi Abi Sa'id idza shakka ahadukum khataba limastamarra ash-shakku fi haqqi bi annahu la yakunu qadirun ala at-tahrim idhan laysa indahu imaratun wa dalilun tarji'u ila ahad al-amrayn wa tahriruhu wa irtifa falan yatarajja inda ash-shay'. Wanda kuma yana ganin iya abin da zai yayi tunanin da komai bai iya gane nawa ma yayi ba, to yanzu sallar ta zama akwai ƙalubale kenan. Shi bai ma gane nawa yayi ba, uku yayi, a huɗu yayi, a biyu yayi, ɗaya yayi, to yana ta lissafi. To abin da yake akwai sai ya duba, in uku yake lissafi to sai ya dawo biyu, in biyu yake lissafi ya dawo ɗaya, sai ya sake mai sabon ginawa a kai. In kuma aka ga akwai wanda zai gyara masa a ciki, to shikenan sai ya gyara, sai a ci gaba da abin da yake ciki da sauransu da abin da yake ciki. Kaga me zai tuna cewa me, amma abin da zai wa min qala laysa hunaka dalilun tabayyana ahadul amrayn galat faqad yastadillu ala dhalika bi muwafaqati al-ma'mum. Sai amfani da me abin da mamu suka me za su gaya masa idza kana al-imama, in ya kasance liman ne. Wa qad yastadillu bi maqbara yakbiruhu, ko kuma me wani wanda zai ce masa eh wani kaza ai sallan. Wa in lam yakunu ma'ahu fi salati fa yahsulu lahu bidhalika i'tiqad ar-raji, sai amfani da itiqadi a kudurta zuciyarsa abin da yake wanda ya rajaha. Wa qad yatadhakkaru ma qara'a bihi fi salati, sai ce to ai sallan nan kamar na karanta Fatiha, eh na karanta Fatiha so nawa na karanta Fatiha, so ɗaya ne ko so biyu? Eh so biyu na karanta Fatiha ko so ɗaya? Eh Fatiha dama ana karanta ko ni sallah. Sai mu ce to eh to ai na karanta sura. Eh wani sura muka karanta? Mun karanta sura kaza, mun karanta sura kaza. Sai a tuna wannan. To in ya tuna wannan, to kaga me zai tuna cewa eh in ya karanta sura so biyu, kaga me ke gwada masa? Ya yi raka'a biyu ne.
In kuma sura so ɗaya ya karanta, me ke gwada masa? Raka'a ɗaya yayi. In kuma ya tuna ya karanta sura so biyu kuma har ya karanta Fatiha ɗaya, to yana gwada cewa raka'a uku yayi. To sai amfani da irin wannan. Shine mai kaga me duka ya kasa ganewa bi sai amfani da wa qad yatadhakkara ma qara'a bi fi salat fa yatadhakkara annahu qara'a bi suratayn, ya karanta sura guda biyu fi raka'atani, cikin raka'o'i biyu, fa ya'lamu annahu salla raka'atani la raka'atan, sai tana iya cewa salla raka'a biyu ba raka'a ɗaya ba a ciki. Wa qad yadhkuru annahu tashahhada tashahhudan awwal, sai tana ai to ai na yi zaman tahiya, na yi tahiyan farko. To in yayi tahiyan farko me ke gwada masa ya rage? Yanzu sallah raka'a biyu ya rage masa ko raka'a ɗaya. To abin da zai tuna kenan. Eh, inda yayi zaman yana tsaye ne, to sai ya rasa gane raka'a nawa yayi, sai tuna ai yayi tahiya, to yanzu yana raka'a na uku kenan. Sai ce to yanzu yana raka'a na uku ne kawai, shikenan sai ya ci gaba mai da sallar sa, raka'a uku yake a ciki. To yanzu nan in ya tuna raka'a uku yake da sauransu, shin akwai sujudu sahwi a ciki ko babu? Shine lissafin. Yanzu yana ganin ai yayi tunanin ya karanta sura sau biyu kuma har yayi tahiya, kuma ya zo yanzu yana karatun Fatiha ne, sai ya tuna, sai ya shiga waswasi, kawai sai ya ci gaba da sallarsa akan raka'a uku ne. In ya idar da sallah zai sujudu sahwi ko ba zai ba? Shine ƙalubale. To in yana da yaƙinin bai komi ba, sallar raka'a uku ne, to ba zai komi a ciki ba. Wannan shakkan ba ta yi tsayin da mi, in ba ta yi tsayi ba, ba zai bi bai yi lissafin ya yarda wani abu ba a baya, to ba zai komi a kai ba. Amma in ya yi lissafin da har ya rage wani raka'a a baya, to dole su zai wani abu, shine me zai sujada a ciki. Wa innahu salla salasan aw thnatayn, wa qad yadhkuru annahu qara'a fatihatan wahidan, in ya tuna ya karanta Fatiha sau ɗaya ne, wa fi raka'atani summa fi raka'atin fa ya'lamu annahu salla arba'an la salasa, sai ce to ai ya karanta Fatiha so uku, so biyu kuma du bayan wancan tahiyan da yayi, to yayi sallarsa ta cika kenan, ba maganan raka'a na ƙarshe da sauransu. Tashahhud fa ya'lamu annahu salla arba'an la salasan, yayi sallah raka'a huɗu ne ba uku ba, wa sanatani la wahidatan, ko kuma yayi biyu ne ba ɗaya ba. Wa qad yadhkuru annahu tashahhada tashahhud al-ula, sai ce ai yayi tahiyan farko, wa shakku ba'daha fi raka'atin fa ya'lamu annahu salla thalathan la sanatayn, sai tanami yayi sallah raka'a biyu ne ba uku yayi ba. Shine na'am.
Wani misali ne.
Eh.
A raka
Eh.
mutu a shafa da ka karanta Fatiha da sallah.
Eh. Eh.
Sai ka manta, sai ka sake ƙara wani sura. Ka tuna shi ka ƙara kan sallah.
A ba matsalan komi, ba matsalan komi akai.
Ba damuwa.
Babu damun komi. In ka karanta, in ma izu ɗaya ka karanta a raka'an farko, baka da matsalar komi. Ba wai an ƙayyade cewa iya sura kaza kaɗai za a yi. In ka yi sabbi raka'an farko ka ƙara wani sura, baka da matsala, ba abin da za ka yi. Tunda manzo Allah yakan yi wuturi a sallar raka'a, wuturin da yake yi yakan karanta kusan izu 10. Kaga ana cewa wuturi, ai kaga raka'a biyar ana ce masa wuturi, ana shida aya bakwai ana ce masa wuturi, 11 ma ana ce wuturi. Duk dai me ana buƙatar me sallar in kai ya zama ƙwaya ɗaya ita ce wadda bata da ƴan ruwa. Shine ake nufi, shine ake nufi, shine lissafin. Ba wai ana nufin cewa dole sai ka an ƙayyade iya abin da mutum zai karanta, in ya ƙara kuma ya yi wani laifi ba. A babu laifi a ciki da sauransu, ba wani abin da mutum zai ce. Malaka minhum qad yarda lahu fi ba'di rak'atani imma man da'a'in wa khushu'in wa imma in sama'il wa nahwi. Wani kuma zai iya tunawa, eh, a farko yayi addu'a, du'a istifta, to yanzu kuma yana cikin wani raka'an da bai du'a istifta ba, to me ke gwada masa? Yayi raka'a ɗaya, ya tuno me yanzu me raka'a na biyu yake ciki. ونحو إما من غير ذلك ما يعرف به تلك الركعة، ويعلم أنه قد صلى قبله واحدة أو سنتين أو ثلاثة، فيزيل الشك. وهذا باب لا يضبطه، فإن الناس دائما يشككون في الأمور. Amma ba kowa yake iya zabitin wannan ya kiyaye a ransa, saboda da yawa mutane ba za su gushe ba suna cikin wannan shakka da sauran, saboda shaidan zai yi ƙoƙarin ya zai bata akai. Hatta kana am lam takun, summa yatadhakkaru wa yastadillu bima amara bihi annahu kanat, fa yazulu shakku, ya kawar da shakkan da abin da yake ciki da sauransu. To maganganu ne da malamai suka yi akan wannan da sauran abubuwa da yake ciki da sauransu. Sannan sai malai ya kawo ce annahu salla arba min anwa'il adillati rajin ala istihsab andam salat, wa hadha haqiqatu hadhihi al-mas'ala, mas'ala da ke ciki. Wa amma abin da yake ciki, malamai suka ce wa mislu hadha wa min an-nas man la yajuzu at-tashakkuk bihi fi nafi al-hukm bal fi daf'i Khusuma wa minhu qaw yaqulu ana la athbutu al-ijabi wa la anfa'uha bal al-talabu man yasbitu bid dalil. Ya tunanin wannan abin da yake ciki da dalili da abin da zai kawo da abin da yake ciki. So karkashe dai malamai sun yi maganganu a abin da yake ciki na wasu shakkokun abin da yake ciki da sauran abin da yake ciki. Yana daga cikin nau'o'i guda huɗu da aka kawo dalilai ala akan abin da aka so a yi akan matsalan. Wani Ibn Hibban, abin da ya zo hadisi ciki na Ibn Hibban ya kawo cikin littafinsa a at-taqasim wal anwa, ya ce anna bainal amrayni bit tahrir wa mata yakunu wa bainal amru bil akz bil yaqin wa mata yakunu. Qala rahimahullahu ta'ala, yaya ake ɗauka, wani lokaci ake ɗaukan yaqini a sallah, wani lokaci kuma ake barin yaqini a ciki? To ga abin da malamai suka faɗa akai. Wa qad yatawahhamu man lam yahkumu sina'at al-ikbar wa la tawaffaqaha min sahih al-athar anna at-tahrir fi salat wal bina ala yaqin wahidun wa laysa kadhalik. Wanda yake ganin cewa da kiyayewa da takaicewa akan cewa me a gina akan abin da aka yi da yaqini akai duk abu ɗaya ne, malam ya ce wannan ba haka ba ne. La'anna at-tahrir huwa an yashakku al-mar'u fi salatihi fala yadri. Shine a kiyayewa, shine a ce at-tahrir shine ka ƙoƙarin keɓancewa ka kiyaye, shine me mutum yana cikin sallar bai san raka'a nawa yayi kwata kwata. Yaqini kuma ba kana da yaqinin abin da ka salla, ai ma salla. Fa idza kana kadhalika an yataharra as-sawabu wal yubna ala aglab indahu, sai gina akan abin da yafi. Wa yasjudu sajdatayn as-sahwi ba'da as-salami, sai sujada bayan sallama. Khabar Ibn Mas'ud, wannan shine Abdullahi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wal bina'i ala yaqinin huwa an yashakku al-mar'u fi sanatayn aw thalatha. Yayi gini akan yaqini kuma ba kai uku kai ko biyu baka sani ba, ko kuma huɗu ne, uku kai ko huɗu. Fa idza kana kadhalika an yubna ala yaqin wa huwa aqallu, sai gina akan yaqini shine aqall, zai rage raka'a ɗaya ciki. Walitumma salatu, sai cika sallar, summa yasjudu sajdataini qabla salami, sai sujada guda biyu kamun sallama. Shine khabar Abdurrahman bin Auf wa Abu Sa'id al-Khudri wanda yake suka yi. Kaga a nan can an gwada ma ƙari kai sai kai me ba da salami, nan kuma fa ragi ne ake ganin kayi, sai aka ce me qabla salami. To duka abin da yake ciki kenan. Amma hadisi Abdullah dan Mas'ud da Abu Sa'id al-Khudri mimman qad yuhama amilin amin minan nas, da yawa mutane za su iya ganin cewa hadisi Abdullah dan Mas'ud, hadisi Abu Sa'id al-Khudri, anna at-tahrir fi salati wal bina ala yaqini wahidatan, suna ganin da me ka rasa gane raka'a nawa kai, kawai sai ka gina sallar ka kan abin da ka gani yayi daidai, da kuma wanda kake da yaƙinin raka'a uku kai. To wannan abu biyun ai kana ganin kamar abu ɗaya ne. To a nan akwai bambanci, shine malamai suka ce akwai bambanci a ciki. Alal yaqin wahidatan wa hukmuhuma mukhtalifun, amma hukuncin su da bambanci. Li'anna fi khabar Ibn Mas'ud fi dhikri at-tahrim amara bis tasjudi ba'da as-salami. Shi hadisi Abdullah dan Mas'ud ya ce ai bayan sallama. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri kuma ya ce in an yaqinin ayi me ayi qabla as-salami. Wal faslu bayna at-tahrir wa bina ala yaqin anna al-bina'u ala al-yaqin huwa an yashakku al-mar'u fi salati fala yadri salasan aw arba'in, yayi shakka uku yayi ko huɗu. Fa idza kana kadhalika falyubna ala mastayqana huwa thalasa, sai gina akan yaqinin uku yayi. Wa yatimmu as-salata wa yasjudu sajdatayn as-sawi qabla as-salam, sai sujada biyu kamin sallama. Wa amma at-ta'rifu an yadkhulu al-mar'u fi salati thumma ishtaghala bi qalbihi bi ba'd asbab dunawiyya aw diniyya aw dunawiyya. Mutum ya shiga sallah sai ya shigalta da wani abu na duniya, yana tunani da sauransu, sai zama sallarsa hatta ma yadri ayi shay'in salla salatu, bai ma san nawa yayi a cikin sallarsa ba. Fa idza kana dhalika taharra ala al-aglab, in yayi in ya tuna iya abin da ya tunani akai da sauransu, aw shay'un salla ala ma sahha lahu min at-ta'rif salati wa yatumu wa yasjudu sajdatayn as-sawi ba'da salami. To nan kuma sai me? Sai bayan sallama. Kun ga a nan abun kaman ɗaya ne amma da bambanci. Wancan kayi tunanin uku kai ko biyu, sai ka ce akan biyu kai, sai kai me, sai kai ba da, sai kai qabla salami. Wannan kuma a'a, ka ma manta raka'a nawa kai tukunna, sai daga baya ka tuna cewa eh kaza kai. Kusan surar ɗaya ne amma kuma da bambanci wajen aikin da ake. Shine sabanin da malamai suka yi akai. Kaga hadisin abun kusan ɗaya suke tafiya duka hadisin, kana ganin babu mishkila kwata-kwata a ciki. To amma kuma mishkilan shine a cikin da abin da ake kai kawo. Amma daɗin abun duka malamai sun yi ijma'i, duk wanda kai yayi, in kai qabla salami ta yi, in kai ba'da salami yayi. Amma wanne yafi shine ake dubawa, wanne yafi daidai shine wannan ai qabla salami, wancan fa ai ba'da salami, shine abin da yake ciki.
Shine qala bin Manzur fil Awsat fi hadith ibn Abu Hurairah wa Abu Sa'id al-Khudri isbatu sujud sawi ala shakk fi salati, wa fil hadith ibn Abbas wa ibn Abu Sa'id al-Khudri amara Nabi sallallahu alaihi wasallam ashakku an yubna ala yaqin. Kaga hadisin Abdullahi dan Abu Hurairah da hadisin Abu Sa'id, manzala ya ce ayi in an yi shakka ayi sujudi, ayi sujada a cikin sallah. Hadisin Abdullahi dan Abbas kuma da Abu Sa'id sun ce in an shakka sai a gina akan yaqini, suma yasjudu sujudu sawi fa yaqbulu ziyadatu allati zadaha Abu Sa'id wa ibn Abbas tajibu li annahuma hifdhu ma lan yahfazu Abu Hurairah, fawajibun qabulu ma hafizu min ziyadat. Sai suka game cewa eh, ƙari ne su suka kawo, kuma dole ne abin da suka haddace ne daga mazala shi ma za a karɓa dukansu. Kama yajibu qabulu kabarun law tafarrada bihi kullu wahidin minhuma, ko da ɗayan su. Fa idza shakka al musalli fi salati wa lam yakunu taharra wa lam ya'mal qalbahu ila ahad adadaini fa innahu yunaziru ila mastayqana, fa in salla fa yahtasibu bihi wa yaqina shakku wa yalqa shakku wa yubna ala yaqin wa yasjud sajdatay sahwi qabla at-taslim. Sai manzo Allah ya ce in mutun ya shakka yayi ƙoƙarin ya kiyaye abin da ya tabbatar kawai sai ya sujjada a ciki da sauran abu. Wa qala ta'ifatu min ashabil hadith kabr bin Mas'ud hadha wa kabr bin Abbas wa Abu Sa'id al-Khudri sabitun kulluhuma yajibu al-qabul bihima fi mawdu'in. Fa idha shakka al-musalli fi salati wa lahu tahrirun an ya'mal qalbahu ila ahad adadaini wajaba alayhi istimalu hadith Abdullah wa yubna ala adadi allazi mala ilayhi qalbahu, sai gina akan abin da zuciyarsa take tafi fita a ciki. Wa yasjudu sujudu sahwi ba'da salami, sai sujada bayan sallama, alama fi hadisi Abdullah dan Mas'ud, a cikin hadisi Abdullah dan Mas'ud. Wa idza lam yakun lahu tarikh wa yamilu qalbahu ila ahad al-adadain bana ala yaqinin alama fi hadisi Abdullah dan Abbas. Kaga me can ai kaga me an ce eh gina akan abin da yake ciki, nan kuma in ya rasa to sai yaqinin kawai sallan kawai kaza yi. Can ai yayi kokonton sai ya dawo daga baya ya gane cewa ga inda yake ciki, sai ya ci gaba. To wannan kokonton da yayi dogon kokonton shine aka ce zai ba da salami. Wannan kuma ya karsa gane ina ma yake ciki, to sai ya rage, in uku yake tunani ya dawo biyu, sai ya gina, in ya idar ma sai ya ba da sahimi, sai ya yi qabla salami. Shine abin da yake ciki da sauransu. Shin malamai sun yi saɓani a ina ne muhallin sujud, a ina ne ake yin sujada kawai? Mazahib sun yi saɓani qabla salami ne aw ba'da salami. Wannan yanzu hadisan muka ji, to yanzu ne ma zaka ji hukunce hukuncen da mazahib ɗin nan suka yi hukunci a kowane hadisi. Wancan duk sabanin hadisin ne inda malamai suka yi magana akai, kuma abu ne da yake da yawa da yana da buƙatuwan za mu dai karanta wasu. Gaskiya ba zai yi mu karanta, in muka ce za mu karanta littafin daga za mu iya yin kusan sati 3 muna yi ba mu gama, saboda abubuwa ne daban-daban daban-daban abin da yake ciki. Kawai za mu yi taharirin wasu abubuwa ne mu faɗa a ciki. Mas'ala na biyu ma da ce huwa mahallin sujudu, hal huwa qabla salami aw ba'dahu, shin kamun sallama ne ko bayan sallama? Fa fi zalika aqwalul mashhur, ciki akwai maganganu daban-daban sanannu na malamai. Qila kulluha qabla salami, aka ce duka ana yin sujada ne bayan kamun sallama. Wa qila kulluha ba'dahu, dukkan su ana yi ne bayan sallama, haka su masu malamai suka faɗa. Wa qila bil farqu bayna az-ziyadat wan nuqsan, wa ala hadha fa fi shakku nadha'u. Kaga me suka ce? Eh, duka wajen ƙari da wajen ragi akwai maganganu akai. Mala ya ce a cikin nan shine akwai niza, saɓani da yake ciki da sauransu. Qala bin Manzur hal ilmu fataharraqa al ahli al ilmi fi sujudi sawi qabla at-taslim aw ba'daha arba'a firqatin. Malamai sun rabu kashi huɗu. Fa qala firqatun sujudi sawi kulluha qabla at-taslim, suka ce duka sujudi sawi ana yin sa ne kamun sallama. Hadha al-qawlu Abu Huraira, wannan shine magana Abu Huraira cikin sahabban manzo Allah. Wa bihi qala Makhul al-Shami, abin da ya faɗa ɗalibin Abu Huraira ne. Wa Imam az-Zuhri shi ma ɗalibin Abu Huraira, shi ma abin da ya faɗa kenan. Wa rawahu dhalika, ɗalibin ɗalibin Abu Huraira. Wa rawa dhalika an Abi Sa'id al-Khudri, kuma an rawaito wannan maganan daga Abu Sa'id, an rawaito kai daga Sa'id ibn Musayyib cikin tabi'i, sayyidu tabi'in, wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wa Rabi'a ibn Abdurrahman, Rabi'atu ar-Ra'i, malamin Imam Malik, wal Auza'i Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Auza'i, da Lais bin Sa'ad al-Misri al-Faqih sham. Wa bihi qala ash-Shafi'i, kuma Imam Shafi'i ma kan wannan yake. Suka ce duka ana yi ne qabla taslim, kamun sallama ake. Wayannan duka suna kai. Cikin su kaga akwai Abu Huraira, akwai tabi'ai a ciki. Wa min hujjati man qala as-sahwi qabla salami, ga hujjar su abin da suka faɗa haka. Kabaru Abdurrahman wa Abu Sa'id wa Abu Abbas wa Ibn Buhaina, suka ce eh, hadisin Abdurrahman bin Auf da hadisin Abu Sa'id Da Sa'id da hadisin Abu Abdullah dan Abbas da hadisin Abdullah ibn Buhaina, suka ce shi ne hujjansu, shine hujjansu abin da yake ciki. Wa qala firqatan, wasu suka ce a sujudi sahwi kulluha ba'da salami, suka ce duka ana yi ne bayan sallama kawai. Wa mimman rawa zalika anhu, wanda aka rawaito akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Anas ibn Malik, akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai ruwayan rawa zalika an Ali, an rawaito daga Sayyidina Ali ma, da kuma Ammar bin Yasir. Wayannan kaga sahabbai da yawa suna kan wannan. Kaga akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas cikin ashara mubashirin bil janna, akwai Abdullahi dan Mas'ud masanin Qur'ani, akwai Anas dan Malik cikin manyan malaman sahabban manzala, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai kuma Ali dan Abi Talib cikin manyan khulafa'ur rashidin, akwai Ammar bin Yasir, suna tafi wannan. Wa bihi cikin tabi'ai kuma qala al-Hasan al-Basri, al-Hasan ibn Abi al-Yathar al-Basri abin da yake kai kenan, da Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i, da Abdurrahman ibn Abi Layla, da kuma Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, da Al-Hasan ibn Salih ibn Hay, da ashabur ra'ayi. Ashabur ra'ayi su ne me? Abu Hanifa. In ka ji malamai sun ce ashabur ra'ayi, to Abu Hanifa ke ne, su ne ashabur ra'ayi. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ‘'yan Hanafiya, wasu ‘'yan zafin Hanafiya suka yi kace-kace ma Imamul Bukhari. So da a ciki ya yi maganganu, ya kawo ra'ayin Shafi'i da su irin Malik da irin su Imam Ahmad, ya kawo ra'ayoyinsu misali. Amma duk inda Imamul Bukhari ya ambaci ‘'yan Hanafiya, sai dai ce ƙalan nasu, wasu mutane suna cewa kaza, ko kuma wasu sun ce kaza, saboda anan a garin da yake Hanafiya ake yi. Ya sha wahala a hannunsu ga zafin ra'ayi da suke kai. A wajen Hanafiya in kana sallah ka kaɗa yatsa, sallah ka ta ɓaci. Su a wajen su tahariku bis sala ya butu sala. Kana dan jin sallah ka dan sosa wani waje ka dan haka, to su yana bata sallah wajen su. Suna da zafi akai. In ka je yankin irin su Indonesia da irin su Pakistan, abinda suke Hanafiya suke. Saboda kan ka zo kana sallah kana kaɗa yatsa, sai karya yatsan ka, ba ruwan shi. Saboda kai za ka sallah ka ta ɓaci, kar ka ɓata masa nasa. To kuma to su ashabul ra'ayi, to wasu sun kalubalanci Imam Bukhari akan, suka ce duk inda ya faɗa bai kawo sunan Imam Shafi, Abu Hanifa karar ba, sai dai kawai faɗa ya ce qalan nasu, wasu mutane sun ce kaza. To wannan ma so shi ma yana daga cikin wanda suke tare da wannan abubuwan da yake ciki. Wa qala ashabul ra'ayi, ashabul ra'ayi suke ce yajuzu an yasjudahuma qabla as-salami wala i'adata alayhi, ya halatta yi sujadan kamun sallama kuma babu sakewa a kansa. Wa man hujjati man hadhihi alqal, suka ce hujjan su hadisi Abdullahi dan Mas'ud da Imran bin Hussein da hadisin Abu Huraira annabi sallama sajada ba'da salami, yayi sujada bayan sallama, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da muka karanta. Na uku suka ce firqatu salita kullu hasawin kana naqisan min as-salati fa innahu sajada qabla salami, wa kullu sawin huwa ziyadatu fi salat fa innahu sujud sajada sujuduhu ba'da salami. Kun ga nan kuma shine mazhabar da Malikiya take kai da sauran wasu malamai za ku gani. Ya suka ce duka na uku suka ce duk wani sujjada, duk sallar da aka yi ragi a cikinta, to za a yi sujjada ne qabla salami. Duk sallar da aka yi ƙari a cikinta kuma za a yi sujjada ne ba'da salami. Shikenan, kun ga abin ya fito fili. To amma inda matsalan yake, ina ake gane ƙari, ina ake gane ragi, shine hujja, shine niza din da ke ciki, sabanin da ke ciki, ina za a gane nan ƙari ne aka yi, nan kuma ragi ne. To duk inda aka gane ƙari aka yi, to za a yi me? Za a yi me? Ba da salami. Duk inda aka gane ragi aka yi, za a yi me? Ba da salami. Wa hadha alqawlu, wannan magana shine Malik ibn Anas, maganar Imam Malik ne wannan. Wa bihi qala Abu Thawr, Abu Thawr akai yake. Malik ya ce wa tafsiru zalika, Imam Malik ya ce tafsirin haka zalik min as-sawi ya'ani fi ziyadati kan ƙari an yansa rajulu fala yadri kam salla, shine zai tafsiri Imam Malik. Mutum ya manta bai san nawa yayi sallah ba, fa yubna ala yaqini, sai gina kan yaqini, an yi sahawa, an yi sahu, sai sujudu sawi, fa yazidu ala salatihi ba'da, sai me yayi ƙari a bayan sallar sa, an ya tummaha wa nawi zalika, sai me wa yajlisu mawdu'ul qiyam, ko kuma me sai yayi, kaga me in yayi wannan ƙari yayi kenan. Kun fahimci Imam Malik abin da yake nufi? Wanda ya zo Ya manta me yayi a cikin sallah, uku yayi ko huɗu, sai dawo uku. To wajen Maliku wannan ƙari ne, zai yi ne ba da salami. To amma wanda mai ya ce, amma abin da yake tafsirin cikin kuma wanda ya manta kuma wajen da zai zanna ne sai me mawdu'u wa yajlisu mawdu'ul qiyam, ya zanna ko kuma wajen zama ne sai ya zanna, a wajen tsayuwa ne sai ya zanna, ko wajen tsayuwa sai ya zanna. To kaga wannan mami, wannan ma me yi? Ƙari ne, duk ƙari ne. Ana raka'a biyu yayi, ya je yayi tahiyya, da ya je na uku ai bai kamata ya zanna ba in ba mangarba ba ne, to sai ya zanna. To nan kaga ƙari yayi, yayi ƙarin zama. To Maliku ya ce wannan ma ƙari ne. Amma tafsirin nuqsan shi kuma kaga can inda muka samu inda Maliku yake ɗaukan ƙari, ya manta raka'a nawa yayi, uku yayi ko huɗu, sai dawo uku. To nan ƙari ne a wajen Malik. Ya wajen da zai zanna sai wajen da zai zanna sai ya miƙe, ƙari ne. A wajen da zai zanna ne, a wajen tsayuwa ne sai ya zanna, wannan ƙari ne. To kun ga a nan Imam Malik shi ma yana tafiyan cewa me wajen da zama za a yi sai ka miƙe, me kai? Ragi kai, ƙari kai, a ragi kai, ragi ne kai a wajen sa, ragi ne kai, ragi kai. Kaga shi ma baya ɗaukan ciwon ƙari ne. Kun ga shi ma Maliku ragi yake ɗauka nan. To kun ga yanzu abin ya fito fili ba? Wajen Maliku wajen da za a zanna sai ka miƙe, wannan ƙari kai. Wajen da kuma asali zama ne sai ka miƙe, ragi kai. Za ka yi ƙablar salami. Kun fahimta abin? In kuma wajen da zama ne sai ka miƙe, ƙari kai, to za ka yi ba da salami. Kun ga yanzu abin ya fito fili ba? To shi ya ce eh wajen zama ne sai ka miƙe, to ya ce ƙari ne. Imam Malik a wajensa ƙari ne. Wajen da kuma zama ne yanzu shine bari ku ji wa tafsirin nuqsani min as-sahwi, wajen kuma ragi a sahwi kuma an ya qumar rajulu fi mawdu'il julusi, wajen da zai zanna ne sai ya miƙe, nan ma nan kuma ragi ne.
Dama inda zai zauna sai ne ƙari ne.
A ragi ragi ne.
Misali zai zauna ta ya a raka ta biyu.
Eh.
Sai ni Ka ga bai zauna ba, wannan ya zama rage.
Ragi ne. Ragi ne.
Ƙari da farko kenan, wannan da kai ne.
Wannan kuma shi a to a wancan kuma wannan kuma Maliku ya ce wajen da zaka zanna ne sai ka miƙe, wajen sa ragi kai, ragi ne ba ƙari ba ne. Ka fahimci abin yanzu? Shine lissafin, in baka fahimci nan ba shine ƙalubalen. Wajen Maliku tafsirin da yayi akan abin, wajen da zama za a yi sai ka miƙe, wajen sa ƙari kai, saboda ka yi ƙarin tsayuwa ne wajen kuma ba tsayuwa ake yi ba, maimakon da ka zanna. Wajen da kuma zama za a yi sai ka miƙe, a wajen sa ragi kai. Kaga ya ce mi wa in kana an yaquma ar-rajulu fi mawdu'il julusi, wajen da zai wajen zama ne sai ka zanna, to wannan shi a wajen sa nuqsan ne, ragi ne, ragi ne. Wajen da za a zanna, wajen da tsayuwa ne sai ka zanna kuma ƙari kai. Yawa, to shine ƙari ne kai.
Wajen da za a tsaya.
Eh, sai mutum ya zanna, ƙari ne. Wajen da kuma za a rage sai aka da a zanna ya ka miƙe, to wannan shine ƙari. Yace nahu ma jaa fil hadisi Abu Buhaina fa innahu yasjudu qabla fihi qabla salami, to zai sujada mi qabla salami. Shikenan kun ga abin ya fito fili, abin da yake ciki da sauransu. Wa hadha alqawlu ashabu Malik, wannan shine magana da Imam Malik yake kai, da Abdullahi da Muhammad ibn Maslama da kuma Abdul Malik da Abu Mus'ab ibn Zuhairi. Wannan Muhammad ibn Maslama ibn Qanab, Abdullahi ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, wannan na daga cikin ruwatu Muwadda na Imam Malik. Da kuma Abdul Malik shi ma na cikin wanda suka rawaito Muwadda daga Imam Malik. Da Abu Mus'ab ibn Zuhairi shi ma na cikin wanda suka rawaito Muwadda, wa gairi wa bihi qala Ishaq. Haka ma Ishaq ibn Rahawayhi, malamin Imam al-Bukhari, shi ma wannan shine ra'ayinsa. Wa min hujjatu qala hadha qalu hadha al-qawl fi ma kana min ziyarat hadith Abi Sirin an ibn Abba an Abi Hurairah fi qissati Zulyadain. Sai suka ce hujjansu shine hadisin Zulyadaini da manzo Allah yayi. Ai manzo Allah yayi sallar raka'a nawa yayi? Raka'a biyu yayi sai ya sallama. Yanzu yayi sallama biyu ne a sallah. Sallama biyu manzo Allah ya salla. Ai sallama da yake.
To sai manzo Allah ya ba da salami. Saboda manzo Allah ya yi sallama ne a raka'a biyu, har ya tashi ya shiga gida ya fito, ya zo kaman ransa ya ɓaci. Sai zanna a jikin filan masallaci ya yi haka da hannunsa. Manzo Allah ana zanne, sai Zulyadain ya ce, ai manzo Allah an yi kaza da an rage sallah ne ko an yi kaza? Sai manzo ya ce, a ba abin da ya faru. Ya ce ba abin da ya faru, ya ce to amma raka'a biyu kai. Sai manzo Allah ya ce, shin raka'a biyu wannan abin da ya faɗa da dai ne? Ya ce to shikenan. Manzo Allah sai ya juya ko aka ci gaba da sallah. Ba ce wancan ta lalace ba, a'a, sai aka ƙarasa raka'a biyu, sai aka sujudu ba da salami. Duk wannan maganganun da aka yi suna cikin sallah kuma bai bata sallah. Eh? Duka to ayar manzo Allah ya shiga gida ya fito kan kaga ai magana wai ya kare. Eh? Yawa, kaga har ya shiga gida ya fito har an yi taɗi kan ai kaga magana ya kare. Kaga maganan waiwaye babu. Ko an yi kaga wannan waiwaye kan ma ina ake maganar sa? Tunda har an shiga gida, kuma gidan manzo Allah da ke ɗakin da Aisha yana fuskantar alƙibla ne. Daga cikin ɗakin ana hango cikin masallaci da sauransu. Tunda kaga manzo Allah yana itikafi yakan mika kansa ta windo a tace masa kai a gida. Kuma dama ɗakunan matan manzo Allah suna jere ne haka, a jere suke. A gidan manzo Allah a jere yake haka. Saboda yanzu babu ɗakunan, ai suna cikin duk wannan masallacin da kake gani. A da girman garin Madina duka bai fi girman masallacin manzo Allah yanzu. Duka iya ƙwaryan garin bai fi girman masallaci ba yanzu. Kamar inda Yaqututul Hamawi ya kawo cikin littafin sa Mu'jamul Buldan. Shi asalin shi wannan shi yana da ilimi ne da ya shafi irin kamar ilimin wanda suke kulawa da mita na ƙasa na faɗin duniya da sauransu. Shi ilimin da yake da shi kenan. Yana da littafi musamman da ya rubuta wannan. Duk wani ƙasa da ka sani in ya je zai faɗi kilomita kaza ne daga waje kaza zuwa ƙasa kaza, daga gari kaza zuwa gari kaza kuma kilomita kaza ne. Zai faɗi wannan. Kuma zai faɗi gwargwadon girman ƙasan duka sai da ya zaga iya abin da yawa al'umma kenan wannan. Shi ma bai dan al'umma su gane dan su amfani da ilimin shi. Kuma malami ne, babban malami. In ya zo yayi sai ce ma gari kaza garin suwa ne, yana waje kaza, daidai waje kaza, yanki waje kaza, suna yanki da farsaki kaza da kaza da kaza, sai ya faɗa ma mitan da komai da komai abin da ke ciki. Shikenan. Kai kuma ka zo dama kana neman gari sai ka karanta. Kamar yadda yanzu ake da Google Earth. Shine. Google Earth yana nan a sama ne kawai. In ka zo ka buga zai ce ma eh, kana sawa zai ce ma eh nan Bauchi ne, kana anguwa kaza, akwai masallaci, akwai gidan mai, akwai kaza, akwai kaza, signboard yake amfani da shi. Zai faɗa ma akwai kaza, akwai kaza, duka zai faɗa ma. In ma akwai gada a gaba kana tafiya, daga nan zai iya gwada ma har awala. Kana nan zai dinga kana tahowa mota zai dinga gwada ma har awala. Eh, akwai gada a waje kaza, akwai kaza, akwai gidan mai a waje kaza, akwai hotel a kaza, akwai signboard ɗin makaranta kaza, duk zai dinga gwada ma kana tafiya yana gwada ma da sunan wajen da komai. Shine. To duk irin wannan shi yayi irin wannan. To wannan shine abin da yake gurgudun girman abin da yake ciki. Suka ce hadisin Zulyadain abin da yake cewa hujjatu fi mun yajibu fi salati min sujudi fi nuqsani qabla at-taslim. Suka ce in an yi ragi to za a yi kamun sallama ne, saboda hadisin Zuhuri daga Araj daga Ibn Buhaina. Amma akwai firka ta huɗu suka ce me sujudu sawi ala ma ja'at bihi al-akbar. Sujudu sawi ana yin sa ne gargwadon inda labarai suka zo daga manzon Allah. Idza nahada min sintaini sajada qabla at-taslim. In mutun ya miƙe akan raka'a na biyu zai sujada kamun sallama. Wala tashhada fihi ma ala hadith Ibn Buhaina, amma babu tahiyya a cikin sa. In bayan ka gama tahiyya da komi sai kai sallama, a kai sujada tukun sai kai sallama. Shine abin da yake ciki. Wa idza shakka faraja ila al-yaqini sajada qabla taslim. In kuma yayi shakka ne sai dawo kan yaqini, nan ma zai yi sujada kamun sallama, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Idza sallama min sintaini aw min salasan sajadahuma ba'da taslim. In yayi sallama a raka'a biyu ko raka'a uku zai sujada ne bayan sallama, saboda hadisin Abu Huraira da hadisin Imran bin Husayn. Wa idza shakka fa kana mimman yarji'u ila at-tahrib sajadahuma ba'da taslim. In yayi shakka kuma ya dawo bayan yayi yaqini ya dawo kan abin da yake daidai, to zai yi sujjada ne nan ma bayan sallama. Kullu sawin yadkhulu alaihi yasjuduhuma qabla taslim sawa'un ma rawahu annabi sallallahu alaihi wasallam mimman dhakarnahu. Yace duka yana shiga mi cikin abin da yake cikin aka faɗa. Wa ga huwal qawlu Imam Ahmad, wannan shine maganar Imam Ahmad Wa hakaza mazhabu Abu Ayyuba Suleiman bin Dawud, kuma wannan shine mazhaban Suleiman bin Dawud az-Zahiri wa Zuhair bin Abi Kaisama. Qala ibn Manzur wa asahhu hadhihi al-madhhaba madhahib Ahmad bin Hanbal, shine mafi inganci a nan kuma ya ce mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal. Annahu qala, Imam Ahmad ya ce bil akbar kulluha fi mawdu'iha, ya ce kowanne ayi amfani da hadisin ayin da ya zo. Wani abin da zai ba ku mamaki, Imam Ahmad cikin mazahibul arba'a da ake faɗa, shi yana daga cikin abin da da yawa bai yi maganganu na fiqhu ba, kuma bayan Abu Hanifa da Shafi'i da Maliku akwai fatoyinsa da yawa na abin da ya shafi maganganu akan fiqhu. Amma Imam Ahmad malamin hadisi ne, da yawa asar na hadisi ne kawai nashi, bai da maganganu fatawoyi na fiqhu kamar inda Maliku yake da su ra'ayin mutanen Madina, kamar inda Shafi'i yake da ra'ayoyin nasu na mutanen Iraki, da ina irin su Abu Imamu Shafi'i da sauransu, da bambancin su. To shine bambanci. Yace to kowanne ana amfani da shi wajen me yinda labarin ya zo. Idza wajada idista amalahu sabilan an yaquma bi misli ma qalahu Ahmad. In dai ka samu dama cewa me wannan sallar ƙari akai, in ka samu dama ayi sallah, an yi bayan salama shikenan magana ƙari. Wannan rage akai, in an yi kamun sallama yayi, in ma an yi bayan sallama duka yayi. Abinda ake buƙata ai dai a samu a ce dai an yi, in ba a yi ba shine kuma wani ƙalubale. Wa zalika qawlu man qala anna kabr Ayyub fi nahi an istiqbal al-qibla wa istibdaraha fi sahaba wal qawl bil ibahati zalika al munazara istidlal bi kabr Ibn Umar. Kaga me haka aka ɗauko hadisin Abu Ayyub al-Ansari da ya magana, in suka je sun je manzala ya hana a fuskanci alƙibla in za a biya buƙata ne ko a juya mata baya. Yace sai muka je Sha, sai mu samu an yi aka muka samu an yi bayan gidan suna fuskantar alƙibla. Yace sai mu karkace, sai mu roƙi gafara mu wanda suka yi ginin. Amma da yawa zaka ji mutane suna fassarawa cewa me su Abu Ayyuban ne suke yin istighfari. A'a, ba su suke yin istighfarin ba, ba wa kansu suke ba, suna roƙon gafara ma wanda ya ginin bayan gidan saboda bai sani ba. Shine asali abin da yake tafiya kenan. Suna roƙa gafara ne mu wanda suka yi ginin. To a nan sai aka ce to in ka ɗauko wannan hadisi, sai ka ɗauko hadisin Abdullahi dan Umar, shi ya ga manzo Allah yana biyan buƙata yana fuskantar alƙibla a cikin bayan gida. Sai aka ce to in ka fita jeji to bai kamata ka fuskanci alƙibla ba ko ka juya mata baya. Amma in kana gida fa to wannan ba matsalar komai. A cikin gini yawa a kewaye a bayan gida, sai aka ce to ba matsala in ka juya mata baya ko ka fuskance ta, shikenan kaga an huta, ba wani saɓani a ciki. To wannan haka suka faɗa. To haka ne a harkan sujudu sahwi, in an samu wancan ƙari sai a yi me a inda manzo Allah yayi, in an samu ragi sai a inda manzo Allah yayi, saboda bai dukkan su tunda duka manzo Allah yayi me yayi abubuwan guda biyu. Wa qila bi anna aslu an tasjuda qabla taslim idza ma ja'a as-sunnatu bis-sujudi ba'daha sajada ba'daha li ajli an-nass wal baqiyatu ala asli, wa hadha huwa al-mashhur ala Ahmad, shine Imam Ahmad. Wa awwal qawlu Imam Shafi, was-sani qawlu Abu Hanifa, was-thalitha qawlu Imam Malik. Kaga na farko maganan Shafi'i ne da maganan Imam Abu Hanifa da maganan Shafi'i Maliku. Waqtalafa anhu farawahu an fima idza salla kamsan hal yasjudu qabla as-salami aw ba'da. Amma yake saɓani wanda ya salla raka'a biyar ba zai yi qabla salami ne ko ba'da salami, akan ruwayoyi guda biyu. Wa kad haka anhu ruwayatu bi annahu kulluha qabla salami, lakin lan najidu bi hadha al-lafz anhu wa hakahu anhu annahu kulluha ba'da salami, wa hadha galat mahadal. Yace amma wasu sun ce eh duka ana yi bayan sallama ne, wasu ce duka kamun sallama ne, ce amma duka dai akwai maganganu wadda bai inganta a ciki ba da sauransu. Wal qadi wal qa'idatu wa ghayr dhalika yaquluna lan yaktalif kalamu imamaini ahaduma anna ba'du qabla salami wa ba'duhum ba'daha. Amma malamai ba su yi saɓani wani ana yi kamun sallama ne wani bayan sallama ba, kamar inda Abu Ya'la ya rawaito ya ce la yaktabi qawlu Ahmad hadain al mawdu'aini an yasjuda lahuma ba'da salami idza sallama wa qad baqiya alayhi rak'atani aw aksara wa idza shakka wa taharra, shine abin da yake ciki da sauransu. Wa haka al-Khattabi ruwayata akar ahaduhuma anna as-sujud kulluha qabla as-salami, wa hadha huwa madhhab ash-Shafi'i, wa thani ma kana min nuqsan yasjudu qabla as-salami li hadith Ibn Buhayna. Wannan duk maganganu ne da malamai suka yi a kai, mun riga mun karanta. Malai ya ce minhu wa man qala kulluha qabla as-salami wa hatajju bi hadith az-Zuhri, wanda ya faɗa akan hujjojin da ke ciki da sauran abubuwan da yake ƙarƙashin wannan abubuwa da yake ciki. Malai ce wa hadhihi al-ahadithu, wanda suka zo maganganu da malamai suka yi akai da sauransu, akwai maganganun da malai ce inna banin al-muqtada la kaunihi kulluha qabla, thumma inna al-bayan anna surat al-istisna iktasara bi ma'ana yujabu al-firqatu bainahuma wa bain ghayrihi Wa illa fa idza kana al-ma'ana al-mawjub fi sujudi qabla as-salami shamilan li jami'i imtihani min ash-shari. Duk maganganu ne da saɓani da aka yi da sauransu. Amma ga maganganun da malamai suka yi wa hadhihi fa azharu al-qawal al-firqatu bayna az-ziyadat wa an-nuqsan wa bayna ash-shakk min at-tahrir wa ash-shakk ma'a bayan al-yaqin wa hadha al-ahad riwayatan Ahmad qawlu Malik qaribun minhu wa laysa misluhu fa inna hadha ma'a ma fihi min istimal an-nusus kulluha fihi firqatun manqula wa dhalika annahu idha kana fi an-naqs ka-tarki at-tashahhud al-ula itajja hadithu as-salati ala jabriha wa jabriha yakunu qabla as-salami. Kagami wanda suka ce eh sallan nan duka na yi mutum ne ya bar tahiya bai yi ba, to sai ka ce ana gina sallan ana ta karye kenan aiko kaman ta karye za a dora ta, to dora ta nan shine aka ce ayi kamun sallama litatimma ba'da salati dan ta cika me sallar ta cika akai huwa tahlilun fi salat. Wa idza kana min ziyadati karruku'i, in an yi ƙari an yi ƙarin ruku'u ne ko sujjada, lan yajma'a fi salati bayna ziyadati bal yakunu sujudi ba'da salam, ya ne sai ai bayan sallama, li'annahu irghaba lishaitan, saboda an yi ne saboda dan ami a jefi shaitan da wannan abin da yake ciki. Wa kadhalika idza shakka wa taharra fa innahu atamma as-salatu wa innama sujudi li targhibati shaitan. Ko ana yi ne wanda yana da yaqini sai cika sallar sa, to ko an yi ne saboda abin da yake na shaitan ne da abin da yake ciki da sauransu. Ina ganin lokaci ya ba, sai mu tsaya anan, sai mu zo in Allah ya kai mu sai mu karasa abin da ya rage mana. Shin wajibi ne sujudu sahwi ne an yi shi ko ba wajibi bane? Duk wannan sabanin da muka ji, kun ga yanzu mun fita cewa kaga da Imam Ahmad da Imam Malik sun yi ittifaki akan abubuwa guda biyu, wajen ƙari a yi ba da salami, wajen ragi a yi qabla salami. To shine yanzu abin da sabanin da muka fita shine me wanda kuma ya yayi biyar fa sai a ce to ana yi ne saboda dan targibul shaitan ko abin da yake ciki. Na'am. Wa alaikum assalam. To Allah sa mu damu. Eh, akwai abubuwa daban-daban da bawa ya gane cewa Ubangiji ya rabu da shi. Zai iya yiwuwa Ubangiji ya kaman bawa ya Ubangiji ya rabu da shi, kaman ya ga cewa yana sabon Allah, amma duk sabon nan da yake da komi Ubangiji na yalwata masa, na samun duk biyan bukatunsa da komi na biyan bukatunsa, baya shiga cikin jarabawa da komi, yana cikin rayuwarsa lafiya lafiya, baya da kalubalen komi. To Ubangiji zai iya barin sa haka, ya masa talala ne. Sai ya ga dama ya sallah, sai ya ga dama ya wani abubuwa na ibada da sauransu na yi, sai ya ga dama yake yi. Amma Ubangiji ya bar shi yana cikin yalwa da komi da lafiya. To wannan Ubangiji zai iya masa talala, kuma in ya kama shi ba zai ji daɗi ba. Wani kuma za ga cewa Ubangiji na son sa, motsi kaɗan sai ya jarabe shi, ɗan sabo kaɗan yayi sai Allah ya jarabe shi akai. To wannan kuma me shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah yaghar wa ghayratullahi an ya'ti al-mu'mina ma harrama Allah. Allah na kishi, kishi kuma Ubangiji da ke yi shine ga wani mumuni kullum cikin sallah da ibada da komai yake yi, amma yau kuma gashi ya koma yana sabon Allah. To Allah na kishin ya ga irin wannan bawa. To kamar irin wannan zai yi wa kaga wani da cikin da'a yau kuma ya koma cikin sabo, to wannan kaga Ubangiji zai iya rubuwa da shi. Amma ba a yanke tsammani wa bawa, bawa kuma bai kamata ya yanke tsammani wa Ubangiji ba. Ba a so la taqnatu min rahmatillah. Shi yasa Annabi Yaqub da 'ya'yansa suka yi laifi, duk abin da suka yi suka ce me la tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul fasiqun illa alqaumul kafir. Ba a yanke tsammani ga Ubangiji cewa zai ma rahama ko zai ma jinƙanka, sai wanda yake me wanda yake baya da tunani da sauransu. Shi Ubangiji yana da yalwa, zai iya barin bawa ya ta sabo dab zai mutu sai ya imani ya tuba sai ya shiga gidan aljanna. Amma ba abin da ya fi girma mutum ya dage da mai da al'amuransa zuwa ga Allah da kuma yakan shaidan, saboda shi shaidan ya alƙawari gaban Ubangiji, ya yi rantsuwa da izzan Ubangiji da buwayan sai ce wa bi izzatika, da izzan Ubangiji fa rantsuwan, saboda ya san Ubangiji ne ke da wannan, ya ce sai ya batar da mutane. To kaga kai ma kana da uban, kana da me ƙoƙarin ka nemi fada da za ka yi da shi gwargwadon da yake fada da kai. Na'am, shikenan. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. Abin da yake akwai Eh, zai yi sujada, zai yi kabli. Ai Yayi ba'adi.
Sai kuma manta. Sai sallama. Ya kamata ya yi sai sallama.
Eh, ko yayi ba'adi ba matsala. Saboda me? Ai yanzu inda ma misali in nan ai liman ya riga ya rabu shi, yanzu baya da liman, babu sallarsa. To amma in ya zama kuma liman din bai yayi raka'a biyu ne, sai shi yayi manta yayi sallama, kuma liman yana bai sallama ba, to nan babu komai kansa, saboda ai yana tare da liman, liman ya ɗauke wannan abu. To amma a nan zai yi sal dai mi zai yi ba kabli ne, tunda kaga me yayi. Amma kaman eh, a ƙari yayi ba ba'adi, zai ƙari yayi ba'adi ne, saboda ai sallama biyu yayi.
Yana sauran raka ne.
Eh, nufi na bari ma misali yanzu yana yayi raka'a uku ne, ka ɗauka ma shi ɗaya yake sallarsa, yayi raka'a uku, sai zanna ya tafi yayi sallama wajen zaman ne.
Liman da ya zo ya sallama sai
To me yayi ana? Yayi me?
Ya rage, amma ya tashi ya kawo raka'a guda ya zai wani
Ya ya shi ya kawo.
Ne ha?
Yawa ya cika ta.
Eh.
Sai kuma Ya sake tafiya.
ya sake tafiya.
Yawa.
Ya yi sallama.
Sai Eh, shine in yayi ba'adi yayi.
Yawa.
Abin da ke tafiya ai mun faɗa, dukan sun yadda kowanne aka yi a wajen kowanne yayi. Shi yanzu abin da ya rage mana yanzu za mu zo mu karanta, shin wajibi ne sujudu sahwi wanda ya batta da gangan sallarsa ta yi ko kuma bata yi ba? Shine abin da ya rage mana. Saboda akwai da suna ɗaukan cewa in an yi ma ko ba yi ba ba matsala. To shin malamai sun yi maganganu akai, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Za mu zo mu ji insha Allah. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Allahumma anta Allah anta samad ahadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah malam da bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya, kuma Allah ya sa kafara ne cikin abubuwan da yake na zunuban shi, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka sa kuma ya zama kafara ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.